Yaro na murna yayi gida, gida na murna yayi yaro. Haka Hausawa ke faɗi game da yaro ƙarami, watakila ɗan shekaru sha kaza ko 20 da kaza, yana murna yana ɗokin cewa ya yi aure. Saboda yana murnar cewa ya mallaki gida, ya yi mata, to amma kuma shi ma gidan yana murnar ya yi abin hawa domin gidan zai hau kan wannan yaron. A taƙaice dai wannan kinaya ce daga game da wato ko nauyi da zai hau kan yaro lokacin da ya aure, amma shi yaron bai sani ba. Haka ce take faruwa kuma mace sama da haka da 'yan siyasa. A duk lokacin da aka ce ga wani ɗan siyasa ya ci zaɓe, to fa wannan ɗan siyasar duk wata damuwa da ɓacin rai a zuciyarsa ta kau. Ji yake kamar dukkan wani farin ciki na duniya ya gama fuskanto shi, dukkan wasu matsaloli sun gama yanke masa. Wataƙila hakan baya rasa nasaba da waɗanda ake zaɓa da yawa ba sa duba girman nauyin amanar da Allah ya ɗora a kansu, kawai sun fi duba irin girma da daɗin mulki da za su samu. Hakan ce ta sa suke gafala daga irin nauyi da ƙalubalen da za su iya fuskanta a mulkinsu. Haka ma dai uwa uba, inda suna tuna cewa akwai ranar da Allah zai tambaye su game da haƙƙin wannan nauyi da aka ɗora musu, to wataƙila ma da ba su kutsa cikin neman wannan mulki ba. Idan ko suka samu bisa tilas, ma'ana jama'a suka yi su, to za su shiga damuwa, za su kuma dage ƙwarai wajen ganin sun nemi taimakon Allah domin su yi abin da ba za su kunyata ba ranar gobe alkiyama. Sai dai akasin haka 'yan siyasanmu wasu ma sukan iya bi ta wata hanya wacce bata dace ba wajen su ɗare kujerar mulki ko maguɗi ko wasu abubuwa na badakalar sihirce-sihirce, kuma kaga sun hau suna murna ba tare da duba aƙibar abin da zai biyo baya ba. Kasancewar ana saura 'yan kwanaki a yanzu a rantsar da sababbin shugabanni zaɓaɓɓu, sabon shugaban ƙasa da gwamna da sauran wato makamai na siyasa wanda aka kaɗa ƙuri'ar su a watan da ya gabata. Malamai na ta aika da saƙonnin nasiha zuwa ga sababbin zababbun shugabanni game da wannan nauyi mai girma da zai hau kansu. Sheikh Abdulmuttalib Gidado ya aika da saƙo zuwa ga sababbin zababbun shugabanni akan ba magana ce ta a taya su murna ko su su riƙa murna sun ci zaɓe ba, a'a, magana ce ta a taya su jimamin nauyin da ya hau kansu. Malam ya kwaɗaitar da su akan duba nauyin girman amanar da Allah ya ɗora a kansu, su iya bakin ƙwari su sauke haƙuƙuwa na al'umma wanda Allah ya ɗora musu.
Haka ya zama tax sosai akan shugabannin da za a rantsar jibi. Matsalar da muke fama da ita, mun san matsala ce mai girma, kuma mun gaje ta shekaru wajen 30, har ta kamba ba ta zaman wannan. Ku yi iyakar ƙoƙarinku, ku hana idanunku barci domin samun baccin kabari. Ku tsaya tsakani da Allah, ba ka samu dama ba shekara 8 ba ka da mulki, yau na kai, bari in yi ƙara'i. Duk wanda mai tunanin wannan, wallahi Allah yana kallon ka, shi ya riƙe ka shekara 8 babu mulki ko shekara 4 babu mulki. In ka ce yanzu ka samu, za ka samu abin da za ka riƙe kanka, to wallahi Allah zai ƙyale ka. Yaga za ka iya riƙe kanka ɗin. Ya kamata a ce gwamnonin da aka zaɓa da shugaban ƙasa da 'yan majalisu ma yanzu suna ta kuka a ɗakunansu, ya za mu yi da wannan society da ko ina matsala ce, ta ina zan fara? Ba harkar murna ba ce ba. Wallahi za ka shigo ka ga duhu da zurfin ruwan, har yanzu baka sani ba, sai an miƙa ma fayil ɗin, ka ga ya ake biyan ma'aikata. Ma'aikatan jihohinmu fa, Kano da Katsina da sauransu, duk albashin bai biyuwa. Ka je ka tambaya, ba a iya biyan albashi in dai da kuɗin da aka dogara ne ake tahowa da su. Sai an yi kanikanci, an cirewa wancan, an cirewa wancan, an fusgina wancan, sannan a yi a kowa ma ya samu. Matsaloli da suke tattare da society kuma yanzu gabaki ɗaya da zarar an ɗauki wannan fayil an miƙa ma, to yanzu mas'uliya ta hau kanka. Kai kuma daga ranar Allah zai fara tambayar ka. Mala'iku suna rubutu a kanka har lokacin da za ka je kai ma ka miƙa wani. Kuma duk abin da ka ƙudirce a zuciyarka Allah ya sani. In ka zo da alkhairi da taimakon mutane, Allah ya sani. In ka zo da sharri da cutan mutane, Allah ya sani. Babu wani ɗan adam da ya isa ya tsara abin da Allah bai tsara ba. Ba wani ɗan adam da ya isa ya abin da Allah bai yi ba. Mu kuma abin da yake gaban mu yi musu addu'a, yi musu da'a akan abin da bai saba ma Allah ba. Kula da nasihan manzo sallallahu alaihi wasallam Da ya ce daman a ƙarshen duniya za ku samu shugabanni ‘yan babakere, mahandata, maƙetata, asara, wanda suke fifita kansu daga su sai ‘ya'yansu. Aka ce, sahabbai suka ce, in mun same su ya zami? Ya ce ku yi haƙuri, ku ba da haƙƙinku, ku tambayi Allah haƙƙinku a kansu. Allah baya bacci kuma baya sabon aiki. Ba wani wanda ya gagari Allah, duk abin da ka yi Allah ne ya ƙyale ka. Inna rabbaka labil mirsad. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum wa tabayyana lahum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Yanzu ku sababbin shugabanni ne, za ku shiga ɗakuna da gidajen da wayansu suka shiga, wataƙila sun zalunci kansu. To kuma kun shiga yanzu, ku mu gami za ku yi. In ta kai ƙarshen ka hau ka ɓata lahirarka kan duniya, to an baka mukullin da za ka ɓata. In ka amshi mukullin da za ka gyara lahirarka, to ka amsa. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya taimaka musu, Allah ya ɗora su akan daidai. Ubangiji madaukakin sarki ya ba su mashawarta da mataimaka na gari. Ya Allah, ka san halin da ƙasar mu take ciki. Ya Ubangiji madaukakin sarki, kai ne mai gyarawa, kai ne mai iko, za ka gyara a hannun kowa. Duk lalatar mutum in ka ga dama ka yi gyara a hannunsa, Allah za ka iya. Allah baka da sababi, in ka so komai zai iya zama sababi. Ya Allah, ka kalle mu ya zamanto ta hanyar waɗannan shugabannin ya zamanto an gyara al'amuranmu, ko suna so ko ba sa so. Ya Allah, ya Allah, duk abin da za su aikata na ƙeta da mugunta da zalunci, ya Allah ka hana su aikatawa, domin ba su isa su aikata ba sai abin da ka ga dama. Ya Allah, ya Allah, ba wanda ya isa yi wani abu sai abin da ka so. Ya Allah, kada ka ba wani dama ya zalunce mu, kada ka ba wani dama ya cuce mu, kada ka ba wani dama ya maida mu baya. Ya zal jalal wal ikram. Allah ka sa goban mu tafi yau. Allah ka sa duk gwamnonin arewan nan mu ɗaga hannu mu ce gara da aka zaɓe su sun fi na da. Allah, shugaban ƙasar da zai zo, ya Allah, Allah ka taimake mu mu ɗaga hannu mu ce gara shi da na da. Ya Allah, ka yi mana gaba kan mi baya. Ya Allah, kada ka sa mu ɗaga hannu mu ce ina ma na baya zai dawo. Ya zal jalal wal ikram. Allah, idan muka yi haka to mun gama lalacewa ya Allah. Kuma mu bayinka ne masu bautarka. Allah, kakka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah, muna cikin halin yunwa da talauci da ƙasƙanci da abubuwa. Ya Allah, ka fitar da mu daga ciki. Kuma kai kaɗai ne mai fitarwa, ba wanda ya isa ya fitar da al'umma, duk mulkinsa sai ka sa mushi hannu. Ya Allah, ka sa musu hannu. Ya zal jalal wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah sarki, Allah ya saka malam da alkhairi. Hakika duk wanda aka ce an zaɓa zai zama shugaban ƙasa ko gwamna ko ma menene a wannan lokacin da fitintunu suka yi yawa, tabbas abin tausayi ne kuma abin shi da addu'a ne. Domin mulkin Buhari ya isa ya zama darasi ga dukkan wani mai ɗokin zama shugaba, musamman a ƙasa irin tamu ta Najeriya. Babu irin murnar da al'ummar Najeriya ba su yi ba da cewa Buhari ya ci mulki kaza da kaza da kaza. Duka mun haɗa akan Buhari mai kyakkyawan manufa ne, mai kyawun niyya ne, sai dai ya samu ƙasar a cikin wani mawuyancin hali ɗaya kenan. Na biyu, ya haɗu da wato me ake cewa da Hausa, shugabanni masu bada, wato mamuguntan shugabanni masu bada mataimaka, ko mu ce fadawa masu bada gurguwar shawara. Ya samu matsala ta wannan fuska ɗin. Kai uwa uba ma, abin da ake zargi ya ba mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari matsala shine yanda a lokacin da yake yawon kamfen baya ambatan insha Allahu cikin abubuwan da ya sa a gaba. Da wannan ne ake ganin ya haɗu da jarrabawa. Haka sukar da ya riƙa yawa gwamnatocin da sa gabace shi gabanin ya ɗare kujerar mulki yana cikin sababban da ake ganin sun zama dalilan da suka sa Ubangiji ya jarrabe shi da ainihin abin da mutane ke ganin ya kasa, ya gajiya a cikin wannan mulki. To abin da za mu faɗi game da sababbin shugabanni da za a rantsa a yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon Yin wannan mulki daidai da yanda al'umma za ta amfana da mulkin nasu, za a ga ci gaba, ba a wato a ga abin da zai zama ci baya ba, a riƙa cewa gwanda gwamnatin da ta gabata, gwanda kaza, a mai da mu yanda muke. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sauke taimake su wajen sauke nauyin wannan amana ta al'umma da aka ɗora mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.